To fa, yanda Al'amin Mai Nasara yake faɗa wa matarsa, wato Maryam, kalaman soyayya a gaban Dr. Asiya a cikin shahararren shirin nan na Labarina. Da fatan dai za ku kasance da mu a ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda Al'amin Mai Nasaran yake furta wasu zafafan kalamai na soyayya irin na ma'aurata a gaban Dr. Asiya. Al'amin ɗin yana faɗan wannan magana ne kamar yadda Hausawa kan ce a tauna a tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To kusan haka ne Al'amin Mai Nasaran yake yi wa Dr. Asiyan. Yana faɗan wannan kalamai ne domin Dr. Asiyan ta fahimci cewa fa su mata da miji ne kuma sun zama igiya ɗaya, babu wanda ya isa ya raba su a duniya. Saboda ya ga take-taken Dr. Asiyan kamar tana son sa, hakan ne yasa yake ƙoƙarin yi wa tufkar hanci. Wannan idan ba manta ba, a shirin da ya gabata ma mun ga yadda Al'amin ɗin ya umarci ita Dr. Asiyan da ta bawa wato matar tasa Maryam, ta bata abincin da yake hannunta, domin ita Maryam ɗin ta bashi da hannunta, inda yake cewa ba ta ta bani abincin, wanda hakan ne yasa Dr. Asiyan ta ji ba daɗi a ranta, wanda har sai da ta ɓata rai, amma kuma babu yanda za ta yi domin miji ne ya ce a bawa matarsa abinci ta bashi da kanta. Babu yanda za ta yi, Dr. Asiyan dole sai da ta ɗauka ta bashi ta bata. Hakan ne kuma ya faru, ta ɗauka ta ba Maryam ɗin. Maryam ɗin kuma ta ci gaba da bawa Al'amin ɗin abinci a baki, duk da cewa dai mun ga Al'amin ɗin farko bai karɓi wannan abinci ba, sakamakon ya nuna cewa fa dole sai an faɗa masa dalilin da ya sa ya ga komai ya canza a rayuwarsa da ma asibitin, kamar yadda ya bayyana cewa ya ga 'yan sanda, sannan kuma ya ga babu wanda yake zuwa yana kula shi, ma'ana da yana duba shi a cikin 'yan uwansa, wanda hakan ne ya tilasta wa ita Maryam ɗin ta faɗa masa. Bayan ta faɗa masa kuma shine duk abin da zai faru ya faru, kamar da yadda a gani a cikin wannan shiri. Al'amin ɗin ya bayyana cewa a yanzu ba zai ci gaba da zama a wannan asibiti ba har sai in an janye wannan dukkanin tsaron da aka sa masa, sannan kuma an ƙyale kowa da yake cikin wannan asibiti, in dai har ɗan uwansa ne akwai alaƙa, to ya zo ya gan shi, sannan zai yadda ya ci gaba da zama a wannan asibiti. Wanda a daidai wannan lokacin ne kafin mutanen su gabato, a daidai lokacin da ita kuma Dr. Asiya ta ware ta tafi gida, wanda shi kuma likitan shi kansa shi ma ya tafi gida. An bar Al'amin Mai Nasara daga shi sai mutane, wa'ana da mutanensa irin su Faruk, Lawan, Awwal da dai sauransu, wanda shi ma Awwal ɗin ya bi Dr. Asiya, babu ma Awwal a ciki. Wanda a yanzu ita kanta Maryam ɗin za ta tafi ta bar Al'amin ɗin ta je ta kai mahaifiyarta gurin da za ta zauna a wannan gari na Abuja, ma'ana dai masaukinta. Wanda a yanzu rayuwar Al'amin ɗin tana cikin hatsari fiye da kullum, tana cikin hatsari fiye da, domin kuwa akwai muguwar matan nan mai suna wato Jamila, tana nan kuma tana kan bakanta na shaƙi Al'amin Mai Nasara. A yanzu haka Jamilan fa ta samu dama gagaruma na shaƙi Al'amin Mai Nasara, wanda kuma kafin ta kai ga haka ne, kafin ita Maryam ɗin ta tafi raka mahaifiyarta ne a wannan lokacin, shine wato ita kuma Jamilan take tsare-tsaren yadda za ta saka masa guba. Idan ba manta ba, an ce gubar idan aka saka masa ba zai mutu a lokaci ɗaya ba, sai ya ɗan kwana 2, wanda hakan ne ya sa bayan kowa ya dawo daga cikin waɗanda suka yi tafiya, har da Dr. Asiya, ba wanda ya tunanin cewa akwai abin da yake damunsa. Hakan ne ma ya sa Al'amin ɗin yake furtawa matar tashi kalaman soyayya zafafa kuma a gaban Dr. Asiya, sai da kuma bai san da cewa ba. A yanzu za mu iya cewa kusan komai ya zo ƙarshe a rayuwarsa, domin an sa masa wani mummuna kuma mummunan dafi, ma'ana dai mummunan acid na guba a cikin ruwan shi, sannan kuma ya riga ya sha. Kuma yana iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Za mu iya jin cewa Al'amin ɗin fa ya ce gagarin kuna, sai dai kuma an sha yi masa tugo kala-kala, amma Al'amin ɗin yana tsallakewa dai duka a cikin wannan shahararren shiri na Labarina. Shin a ganin ku Al'amin zai tsallake wannan makirci na Jamila a wannan karo?
Sai mun ji ra'ayinku a comment section.